My fellow Nigerians, let me begin by congratulating
Ya ku 'yan uwana 'yan Najeriya, bari mu fara da taya juna murnar sake ganin zagayowar ranar dimokuraɗiyya a yau, ranar 12 ga watan Yuli na shekarar 2024. Wannan rana ta zo daidai da cikar ƙasarmu shekaru 25 a cikin mulkin dimokuraɗiyya ba tare da katsewa ba.
On this day,
A rana irin ta yau, shekaru 31 baya muka ƙaddamar da ƙudurinmu na zamowa al'umma da ta yi cikakkiyar amincewa da dimokuraɗiyya. Ba abu ne mai sauƙi ba, kusan ma cike yake da haɗarin gaske, ta inda cikin shekaru 6 da suka biyo baya, sai da duk muka rikide muka zamo 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yancin kanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa kuma halittun Allah a ban ƙasa. A cikin wannan gwagwarmayar, mun rasa rayukan gwaraza maza da mata, ciki kuwa har da wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yulin shekara ta 1993, kuma ya zamo tambarin dimokuraɗiyya, wato Chief MKO Abiola da mai ɗakinsa Hajiya Kudirat da sauran wasu gwaraza irin su Janar Shehu Musa Yar'adua da sauransu. Duka sun sadaukar da rayukansu wajen samarwa Najeriya makoma mafi dacewa. Mu yi jinjinar ban girma ga mutanen da ba za a manta da su ba irin su Chief Anthony Enahoro da Chief Abraham Adesanya da Kwamando Dan Suleiman da Chief Ato Wanko da Chief Chukwuemeka Ezeife da Admiral Ndubuisi Kanu da Chief Frank Kokori da Chief Bola Ige da Chief Adekunle Ajasin da Chief Ganiyu Dawudu da Chief Ayo Fanasi da Chief Gani Fawehinmi da Dr. Boke Ransome Kuti da Chima Ubani da dai sauransu, duka sun riga mu gidan gaskiya. Zai zama an yi tuya an manta da albasa idan aka manta da sadaukarwar gwaraza irin su Alani Akinrinade da Farfesa Bolaji Akinyemi da Farfesa Wole Soyinka da Chief Ralph Obioha da Chief Cornelius Adeboya da dai sauransu, mutane da suka jure wa raɗaɗi da wahalar rayuwar 'yan gudun hijira.
Sacrifices of General Alani
A yayin da gwarazan 'yan gudun hijira ke aiki daga nesa don tabbatar da digadigan dimokuraɗiyya, takwarorinsu da ke gida Najeriya sun ci gaba da nuna juriya ga matsin mulkin sojoji. Cikinsu akwai Olisa Agbakoba da Femi Falana da Abdul Oro da Sanata Shehu Sani da Gwamna Uba Sani da Chief Olu Falae da sauran jagororin tabbatar da ganin cewa an samar da dimokuraɗiyya irin su Chief Ayo Adebanjo da Chief Ayo Opadokun. Sadaukarwa da gudunmuwar da waɗannan haziƙai suka bayar a wannan muhimmin fage abu ne da ba za a taɓa iya biya ko mantawa da shi ba.
Without the irrepressible Nigerian journalist
Da babu gudunmawar jajirtattun 'yan jaridun Najeriya da suka sadaukar da kafafen yada labaransu wajen isar da aman 'yan rajin samar da dimokuraɗiyya ga duniya, da ba mu yi nasara akan 'yan kama karya ba. Wannan ya sanya yau za mu miƙa jinjinarmu ga kafafen yada labarai irin su jaridar Punch da Guardian da Nation Concord da Tribune da News Tempo da kuma Tell, waɗanda suka fuskanci katsalandan ɗin gwamnatocin mulkin danniya a ayyukansu har ta kai ga ɗaure wasu 'yan jaridunsu. Ba don komai ba sai don sun nuna dagiya kan 'yancin faɗin albarkacin baki ga 'yan ƙasa da kuma tabbatar da nasarar zaɓen 12 ga watan Yuni. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk da tarin ƙarfin mulkin kama karya, sannu a hankali sai da aka ci ƙarfinsu suka zama tarihi. A nan ne ƙarfin ra'ayi da zaɓin al'umma suka nuna cewa suna sama da ƙarfin bindigogi da tankokin yaƙi da ma duk wata barazanar masu ƙarfi. A shekarar 1999, ƙasar nan ta samu ƙwato kanta daga hannun 'yan kama karya. Hakan ya sa ta zamo ƙasar Afirka mafi yawan al'umma, ɗaya daga cikin ƙasashe mafi yawan al'umma a duniya, kuma hasken ƙasashen baƙar fata da ke kan turbar dimokuraɗiyya. Wannan sauyi ya zama wani juyin juya hali mai mahimmanci ga tarihin ɗan adam da ba za a taɓa mantawa da shi ba, ballantana a ce ya zama ƙashin yadawa. A yau, bayan shekara 25, gashi muna murnar dawowa wannan gwadabe na mulkin dimokuraɗiyya. Bayan dogon nazari da hange, mun tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ba kayan aro ko baƙon abu ce a gare mu, don haka ba za mu yi sakaci da ita ko mu tsuke ta zuwa wani abu da ake yi daga lokaci zuwa lokaci ba.
Ko mu barta ta zamo zallar zaɓe da nasarar wata jam'iyya akan wata ba. Duk da a wani sa'in harkokin zaɓe kan iya kama da wasan kwaikwayo.
While elections attract democratic attention,
Sai dai ya kamata mu sani cewa zaɓe wani ɓangare ne na dimokuraɗiyya, amma ba dukkanta ba. Dimokuraɗiyya wani tsari ne na rayuwa da ke nuna yadda ake zaɓen ra'ayi ko makoma. Don haka ƙasa tana iya gudanar da zaɓe ba tare da tana dimokuraɗiyya ba, amma babu yadda za a yi ƙasa ta yi dimokuraɗiyya ba tare da yin zaɓe ba.
Nation cannot be truly democratic without holding elections. That we have established a tradition of
Ta hanyar dimokuraɗiyya ne muka raya al'adar gudanar da sahihin zaɓe a ƙasar nan, kuma wannan al'adar ta gudanar da zaɓe a bayyane ita ce ta tabbatar da cewa mun aminta a dimokuraɗiyya. Kasancewar muna ganin yadda aka miƙa mulki da gwamnati zuwa wata zaɓaɓɓiyar ta hanyar dimokuraɗiyya ya nuna cewa dimokuraɗiyya ta zame mana jini da tsoka. Ya ku 'yan uwana 'yan Najeriya, sahihiyar dimokuraɗiyya wata fitila ce da take haskaka rayuwar al'ummar da ke ƙarƙashinta ta hanyar ba su damar yin 'yantaccen tunani da rayuwar da suke so ta hanyar da suka zaɓa, muddin ba ta saɓa wa doka ba. Wasu daga ababen da dimokuraɗiyya ke ƙyama da inkari sun haɗar da yaudara ko tilasta wani ra'ayi ga masu mabambanta ra'ayoyi da hange. Hasali ma ita dimokuraɗiyya a kullum tana maraba da bambance-bambancen ra'ayi da samun saɓanin fahimta, kasancewar Allah ya halicci mutane daban-daban. Dole ne kowa akwai yadda yake fahimtar abu. Dimokuraɗiyya ta fi amincewa da ta yi amfani da tattaunawa da musayar ra'ayoyi a matsayin hanyoyin warware saɓani maimakon amfani da salon tilastawa. A yayin da wasu gwamnatoci da ba na dimokuraɗiyya ba ke tilastawa al'ummarsu da suke jagoranta ra'ayoyi da manufofi da suka saɓa da buƙatunsu, ita dimokuraɗiyya tana dasa ruhin bauta wa talakawa ne a zukatan shugabanni na gari, ba wai ta maishe su wasu gumaka ababen bautar talakawa ba.
My dear compatriots, Nigeria faced the decision of
Ya ku 'yan uwana masu kishin ƙasa, a shekaru 25 da suka shuɗe, Najeriya ta tsinci kanta a tsakanin zaɓin ɗayan biyu na ko dai ta ci gaba da kasancewa ƙarƙashin 'yan mulkin kama karya ko kuma ta zaɓi tafarkin da ya fi dacewa da ita. A wancan lokacin mun zaɓi matakin da ya fi dacewa, kuma ya wajaba mu ci gaba da bin wannan mataki a yanzu. A matsayinmu na 'yan ƙasa, dole ne mu ci gaba da tunatar da kawunanmu cewa duk rintsi da tsananin da ke cunkushe a demokuraɗiyya, ita ɗin ce dai tsarin mulki ɗaya tilo da ya fi dacewa. Dole ne mu san cewa a cikinmu akwai wasu ɓata gari da ke hankoron ganin sun yi amfani da ƙalubale da ƙasarmu ke fuskanta don su samar da koma baya ga tafarkin demokuraɗiyyar da muka sadaukar da rayuwarmu a dominta, idan ma fa ba su rusa shi baki ɗaya ba. Wannan shine babban yaƙin da ke gabanmu a yanzu, kuma shine dalilin da ya sa muke bikin ranar demokuraɗiyya. Babban makasudin bikin wannan rana bai taƙaita ga tuna baya ko kyawawan abubuwan da suka kawo mu war haka ba. Eh, tabbas muna girmama rayuka da dukiyoyi da aka sadaukar domin ɗora ƙasar nan a turbar da ta dace. Ni kaina zakaran gwajin dafi ne a wannan shafin, tunda da ni aka ɗauki duk wata kasada ta ganin cewa dimokuraɗiyya ta haifar da ɗa mai ido a ƙasar nan. Kuma a yau ni ke kan gaba cikin waɗanda suka girbi abin da suka shuka a tsagin dimokuraɗiyya. A matsayina na shugaban wannan ƙasa mai albarka, a ɗabi'a da dokar ƙasa duka sun wajabta min tsare mutuncin wannan tafarki na gwamnatin dimokuraɗiyya, kuma na lashe takobin kare 'yancinku da walwalarku a matsayinku na 'yan Najeriya. Kai, a shirye nake na taka duk wata rawa da ta dace wajen yin duk mai yiwuwa domin ganin dimokuraɗiyya ta ci gaba da zama hanyar rayuwarmu. Duk da cewa ƙalubalen suna da yawa da tsanani, hakan ba zai hana ni nuna farin ciki na na zamowa jagoran ƙasar nan a wannan lokaci mai mahimmanci ga tarihin dimokuraɗiyyarta ba.
I come before you also to declare
Na gurfana a gabanku ne don na jaddada muku mahimmancin aiki da ke gabanmu a yanzu. Hakika aikinmu bai taƙaita ga jure raɗaɗi ko iya tunkarar ƙalubale da makircin 'yan mulkin kama karya ba.
Ainihin aikinmu shine tunkarar jarabawar da ke gabanmu ta ganin ko za mu yi ƙasa a gwiwa mu kasa kare demokuraɗiyya kawai don muna zaton inuwar mulkin kama karya ta shuɗe. A nan kuma a yanzu da muke tsaka da bikin demokuraɗiyyarmu, ina kira a gare mu da mu sake zage dantse wajen ganin mun cika wani sabon burin wanda shi ma yake da matuƙar muhimmanci. Wannan buri shine cimma nasara a yaƙin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Na san muna fuskantar ƙalubalen tattalin arziki mai tsanani. Tattalin arzikinmu ya yi shekaru da dama yana buƙatar garan bawul saboda shiga tsaka mai wuya da ya yi sakamakon an gina shi akan tubalin toka, har ta kai ya kasa samun daidaito saboda dogaro da ya yi akan kuɗaɗen shiga na man fetur kaɗai. Mun bullo da sabbin tsare-tsare da za mu gina tattalin arzikinmu akan ƙwaƙƙwaran tubali da zai kawo ci gaba mai ɗorewa. Ba shakka sabon tsarin ya haifar da raɗaɗi da matsi, sai dai ba mu da wani zaɓi da ya rage na gyara ga tattalin arzikin ƙasa wanda amfaninsa zai karaɗe kowa da kowa nan gaba kaɗan. Mun bullo da sabbin tsare-tsare da za su gina tattalin arziki akan ƙwaƙƙwaran tubali da zai kawo ci gaba mai ɗorewa. Ba shakka sabon tsarin ya haifar da raɗaɗi da matsi, sai dai ba mu da wani zaɓi da ya rage na gyara tattalin arzikin ƙasa wanda amfaninsa zai karaɗe kowa da kowa nan gaba kaɗan ta wannan hanyar. A yayin da muke duƙufa kan gyaran tattalin arzikin ƙasa, ina mai jaddada muku cewa na ɗauki alwashin ci gaba da sauraron ra'ayin al'ummar Najeriya kuma ba zan taɓa juya musu baya ba.
We have negotiated in good faith and with open arms. We've organized labor.
Domin samun mafita, mun tattauna da ƙungiyar ƙwadago da zuciya ɗaya, kuma a shirye muke da mu biya mafi ƙarancin albashi, kuma nan ba da jimawa ba za mu aiki da sabon tsarin zuwa ga majalisar dokokin ƙasar domin su sanya hannu kan matsayar da aka cimma ta zama doka na tsawon shekaru 5 masu zuwa. A yayin da ƙungiyar ƙwadago ta yi kiran yajin aikin gama gari, idan kun lura, ba mu ɗauki matakan musgunawa ko kawo saɓani a tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago kamar yadda aka saba gani a gwamnatocin 'yan mulkin mulaka'u ba. Maimakon hakan, sai muka zaɓi hanyar samun fahimtar juna. Babu wanda aka kama ko aka yi wa barazana. Maimakon haka, an gayyaci shugabannin ƙungiyar ƙwadago inda aka tattauna da su domin samun maslaha ta bai ɗaya. Yin amfani da tattaunawa da hawa teburin sulhu su ne tambarin dimokuraɗiyya, kuma su ne za su ci gaba da zama tsari na wajen mu'amalantar 'yan ƙasa a siyasarmu ta inganta tattalin arziki. Na rungumi wannan tafarki ba tare da jin shayi ko son zuciya ba, kuma zan ci gaba da sadaukar da kaina a wannan ɓangare har sai mun gina Najeriya mai iya yin adalci ga kowa. A ƙarshe, ya kamata mu sani cewa ba za mu iya isa ga nasara ta hanya mai sauƙi ba sai ta hanyar da ta fi dacewa. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Franklin Roosevelt ya yi gaskiya a shahararriyar maganarsa mai cewa tabbas akwai hanyoyi da dama na samun ci gaba, amma ɗaya ce a cikinsu mai ɗorewa. Mu tashi tsaye, mu hana idanuwanmu bacci, mu ci gaba da tafiya, kada mu tsaya a tsakiyar hanya har sai mun shaida cikar burinmu na ci gaban Najeriya. Mun san tudun tsiranmu tsaf, kuma can za mu dosa. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen ganin mun ɗora Najeriya da 'ya'yanta a jirgin tsira. Allah ka ci gaba da yi wa Najeriya albarka, ka kare mana ita da dimokuraɗiyyarmu. Ina yi muku murnar zagayowar ranar dimokuraɗiyya.
I wish us all happy Democracy Day.